أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwarmu a wannan bigire nashi a masallaci kenan, wanda masallaci kamar yadda kuka sani yana daga cikin guraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so. Allah ya kaddara haɗuwarmu a wannan rana ta Juma'a 23 ga watan 12 kenan a shekara ta 2022. Mun haɗu a wannan masallaci na Sautu Sunna domin gabatar da muhadara wacce aka shirya ta ƙarƙashin jagorancin Azzaman Foundation, wanda ƙungiya ce da ta saba ko cibiya ce da ta saba kawo ire-iren waɗannan a muhadarori ba don komai ba sai don wayar da kan samari tare da dawo da su cikin hayyacinsu, kasancewa al'amura suna ta faruwa ana kora mana samari dawa. Wannan cibiya tana iya ƙoƙari wajen dawo da samari cikin hayyacinsu tare da nuna musu cewa lallai cin moriyar rayuwarsu wannan bai ci karo da cin moriyar addininsu ba. Za ka iya haɗa guda biyun a lokaci ɗaya, bari ma dai addini ne gaba ɗaya ya zo da duk wani cin moriyar rayuwa da za ka yi, sai dai kawai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Malamin da zai gabatar mana da wannan muhadara shine ɗan uwa Sheikh Muhammadu Bukhari Sunusi Ahmad Alhawari Abu Muhammad Ƙofar Wambai. Allah subhanahu wata'ala ya masa jagoranci, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ƙirjinsa, mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kunnen sauraro da kuma zuciyar riƙewa da kuma gaban yin aiki baki ɗaya. Malam, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. Baka uwana musulmi da muke a wannan masallaci mai albarka na Sautin Sunna da yake wannan guri mai albarka, unguwar Sallari, Babban Giji, cikin birnin Kano, ine mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta gudana, yau insha Allahu rabbi a wannan lokaci za mu ɗan gabatar da 'yan ƙwarya-ƙwaryar nasiha da kuma jan hankali wanda wannan cibiya ta mu ta Azzaman Foundation for Islamic Affairs and Human Development muke shiryawa lokaci bayan lokaci domin dawo da 'yan uwa matasa kan tafarki madaidaici baki ɗaya. Kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, akwai 'yan matashiya da zan yi a wannan sabuwar lacca da muka fara, wacce muka yi mata suna da lissafin da ke cikin rayuwa. Akwai laccar da muka gama wacce sunan laccar ɗan uwana matashi, wanda ya kamata a ce duk wanda bai saurari wa'annan laccoci ba guda bakwai ya je ya neme su ya saurara, suna da matuƙar muhimmanci. Wanda su wannan laccoci Mun mai da hankali kacokam a kansu wajen ƙarfafa wa mutane gwiwa da kuma nuna musu cewa a aikace burika na rayuwa da mafarkin da ake da shi wata rana yana iya zama gaskiya don nauyinsa. Abin da yake kanka kawai shine ka bi sababi ka kuma dage ka yi aiki tukuru. A wannan sabuwar lacca kuma ta lissafin da ke cikin rayuwa, ita wannan ƙididdiga ce, wato irin abin nan da ake kira wato wan bugu wan tashi. Ina fatan mun gane, irin a Hausan mu ta wannan kenan ana cewa wai wan bugu wan tashi, an yi ingausa kenan. Wato akwai wasu a lissafe-lissafe da wasu dunkulallun ƙa'idoji wanda a kansu Allah ya hukunta kowa a ciki. Allah bai ware wani wanda yake mumini ko kafiri ko kaza a ciki ba. Allah ya yi su a dunkule, kowa a cikin wannan lissafin yake, kowa a cikin wannan ka'idar yake. Duk wanda ka ga mai kyau ya same shi a duniya, to akwai lissafin da ya ciki, akwai ka'idar da ya ciki. Duk wanda ka ga mummuna ya same shi a rayuwarsa ta duniya, shi ma akwai lissafi, akwai ka'idar da ya ciki. Hakanan mutumin da ya kasance ya sami kyakkyawa a lahira, to shi ma akwai lissafi da ya cike a duniya. Hakanan mutumin da ya sami mummuna a lahirarsa, shi ma wannan mutumi akwai irin lissafin da ya cike kenan. Wannan kenan. A matashiya ta biyu da zan yi a wannan gaba shine akwai dalili da ya sa wannan cibiya tamu a mafi yawancin lokaci duk ayyukanmu muke shiryawa matasa. Babban dalili akan wannan gaba ba komai ba ne ba face cewa su matasa su ne wato target ɗin da a kullum zaka gani, musamman a nan yankinmu na Najeriya da Afirka, zaka tarar da cewa ba mu da wani mustaqbal. Ina fatan mu gane. Zaka gani hatta wato ministan wato matasa ko wanda za a sa a gwamnatance, a siyasance, a mazaunin shine jagoran matasan, to sai ka tarar da cewa da wahala ka same shi shi ma matashin ne. Ina fatan mun gane. Irin wani abu da na gani na kwanan nan, wai an yi a South Africa, an sa wato ministan harkokin matasa ɗan wajen shekara 70 da wajen 5. Kaga yanzu wannan ina shi ina jagorantar matasa bayan ya zama kaka? Ina fatan mun gane. So kamata a ce a samu wani wanda yake ɗan sha haka da ɗan kaɗan ko ɗan 20 da kaɗan, yauwa, ba za a rasa ba, zaƙaƙuri ko a wani fanni ne, a ce to wannan shine jagoran matasa. To sai ga matasa sun komar da shi, suna yin koyi da shi cikin al'amuransu na rayuwa. Sannan matasa dai har ila yau su ne ƙashin bayan al'umma. Idan har aka samu nasara suka zama mutanen kirki, to duk al'umma ita ma ta zama mai mutanen kirki. Saboda haka duk wani malami da ka taɓa gani, to ko wani alhaji attajiri mai yi wa al'umma da addininsa hidima da abin da Allah ya bashi, duk wani basarake ko wani shugaba na siyasa da ka gani wanda yake wakiltar al'umma da yake wakiltar burukansu, to ba wai lokaci ɗaya ne ko rana ɗaya ba ne ba. A rayuwarsa ya taɓa wucewa ta marhalar da ya zama matashi na ƙwarai, matashi na gari. Saboda haka wannan abin ya yana so ya biyo shi har wannan lokacin. Saboda rayuwar da mutum yake yi na lokacin da yake matasa, yake matashi, da wahala ba a kanta zai yi tsufa ba, da wahala. Ina fatan mun gane. Don haka duk wanda yake so kada ya tsufa akan wani al'amari, to tun lokacin da yake matashi ya sauka daga wannan al'amari. Ina fatan mun gane. Abin da zan ambata a cikin wannan lacca tamu ta lissafin da ke cikin rayuwa, idan lokaci ya ba mu dama, abubuwa guda uku ne, ko in ce guda huɗu. Na farko, akwai lissafi da Allah ya kirawo shi da alƙadar, wato ƙaddara. Za mu ji ayoyi na Alƙur'ani da suka yi magana akan wannan, kuma za mu yi lissafi da su. Sai kuma abu na biyu, akwai abin da Allah ya kirawo shi da al'ihsa, wato ƙididdiga. Ita ma za mu kawo wasu ayoyi da suka yi magana akan wannan domin mu fito da istinbaɗi da yake cikin wannan. Saboda kamar yadda muka saba laccan mu, tunda series muke yi, to a kowace lacca ta farko muna yi mata shimfiɗa ne da Alƙur'ani. Ina fatan mun gane. Saboda shi Alƙur'ani shine madogaran mu. Duk wani abu da muke kawowa na istinbaɗi, duk wani abu da muke kawowa daga waje, duk wani abu da muke leƙa littattafan Turawa mu ɗauko, ko littattafan wanda suke Asiya, ko littattafan waɗanda suke Larabawa, ko ma wasu daga cikin marubuta Hausa muke ɗaukowa, To wannan sai mun yi foundation ne akan me? Alƙur'ani. Ina fatan mun gane, domin shine hujjar mu ta farko. Sai kuma abu na uku da za mu yi ƙoƙari mu yi bayani akan sa a wannan zama shine bayani akan almizan. Ina fatan mun gane, ma'auni kenan. Sai kuma abu na huɗu da za mu yi ƙoƙari mu yi bayani akan sa insha Allah shine alhisab, wato lissafi kenan. Ina fatan mun gane. Kaga kaddara shine alqadar ko qiyasi kenan. Sai kuma abu na biyu shine mai al-ihsa, wato ƙididdiga kenan. Sai kuma abu na uku shine almizan, ma'auni kenan. Sai kuma abu na huɗu shine alhisab, lissafin da ke cikin rayuwa. Ina fatan mu gane. Allah ya datar da mu. Matashiya da Dr. ko in ce haka ne akan faɗa. So marubucin littafin nan da yake kusa da ku, ina kusa da ku ne ko, marigayi Bashir Usman Tofa, Allah ya masa rahama, ya faɗa cikin bakan littafinsa Tunaninka Kamanninka, yana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana tafiyar da rayuwar mutane ne akan lissafi da kuma ƙididdiga. Ina fatan mun gane. Komai kaga Allah yayi, to yayi shi ne bisa lissafi kuma yayi shi ne bisa ƙididdiga. A wannan ƙa'idoji na lissafi da ƙididdiga, Allah baya canza su saboda mumini, kuma Allah baya canza su saboda kafiri. Ina fatan mun gane. Duk mai jin yunwa idan ya ci abinci zai me? Zai ƙoshi, kafiri ne ko me? Ko musulmi. Duk mai jin ƙishirwa idan ya sha ruwa, ƙishirwarsa za ta me? Za ta tafi, kafiri ne shi ko me? Ko musulmi. Duk wanda yake cikin tsiraici idan ya sa kaya, tsiraicinsa zai rufu, kafiri ne ko me? Ko musulmi. Duk wanda ya dage ya karatu ya aiki tukuru zai ci jarabawa, kafiri ne shi ko me? Ko musulmi. Allah ba zai canza wannan ka'idar ba saboda kai kafiri ne, ko Allah ya canza wannan ka'idar saboda kai musulmi ne. Allah ba zai haka ba. Saboda haka Allah yana da ka'idoji da akan su bai ɗaya halittunsa baki ɗaya. Ina fatan mun gane. Akan haka ne za mu gane cewa kafirai Allah ya yi musu adalci, domin a rayuwarsu ta duniya Allah ya daidaita su da muminai. Allah bai yi wani abu da ya fifita wato kafiri da mumini a cikinsa ba, bai yi shi ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka duk mafi girman ƙasa ko mafi tsarkin ƙasa ko mafi girman ƙasa ko zafin ƙasa ko sanyin ƙasa, kowane irin yanayi ne, sai ka samu a wannan yanki, a wannan ƙasar akwai kafiri, akwai me? Akwai musulmi. Ina fatan mun gane. Idan yanki mai zafi ne akwai kafiri, akwai me? Musulmi. Idan yanki mai sanyi ne akwai kafiri, akwai me? Musulmi. Idan duniyar masu kuɗi ce akwai kafiri, akwai me? Musulmi. Idan duniyar mu ce ta talakawa, ina fatan mun gane, mu ma akwai kafirai, akwai me? Akwai musulmi. Idan duniya ce ta yan boko da ƙididdiga da lissafi, shi ma akwai musulmi, akwai me? Akwai wanda yake kafiri. Haka nan a sura ta jiki Allah bai bambanta kafirai da waɗanda suke muminai ba. Saboda haka a cikin muminai akwai makafi, a cikin kafirai akwai makafi, a cikin muminai akwai guragu, a cikin kafirai akwai guragu. Ina fatan mun gane. A cikin muminai musulmi akwai masu cututtukan HIV da masu cututtukan su Ebola wanda kun manta da su anti corona. Ina fatan mun gane. Haka nan ma a cikin kafirai akwai inda suke da waɗannan cututtuka. To Allah ya daidaita wato kafirai da muminai a cikin halittarsa baki ɗaya domin ya yanke musu uzuri da hanzari, domin kasu je lahira su ce Allah ai ka fifita wasu ne akan wasu, shi yasa ba mu imani ba. Shi yasa zai zamto mizanin da za a yi, wato za a auna mafi wato lalacewar mutane shine mizanin da za a auna mafi nagartan mutane. Ina fatan mun gane. Saboda haka yadda za a ɗauke ni, a ɗauke ka, a sanya ayyukanmu cikin mizani, haka Allah zai ɗauki ayyukan Abu Jahal da su wa'incan kafirai, dukkaninsu wa'innan ma'aunin da su za a auna. Me dalili? Saboda kamar yadda Allah bai bambanta su a rayuwarsu ta duniya ba, haka nan wajen yin aiki da yin hisabi Allah ba zai bambanta su ba. Ina fatan mun gane. Domin shine ya faɗa, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basira. Allah ne ya halice ku, daga cikin ku akwai kafiri, daga cikin ku akwai wanda yake mumini. Ina fatan mun gane. A wani gurin ya ce fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Ina fatan mun gane. Kaga shi ma a nan Allah bai bambanta ba, dan a nuna maka ka'idoji ne, lissafi ne guda ɗaya wanda a kansa kowanne yake tafiya. Ina fatan mun gane wannan. Sannan Duk abin da kaga wani ya same shi a lahira, ko na aljanna ko kuma na wuta, to ka sani wannan abin ya riga ya same shi ne tun a duniya. Ina fatan mun gane. Wato wannan bayani sai ku dan mai da hankali. Ina fatan mun gane. Duk wanda yake zai shiga aljanna, to tun a duniya ya shige ta. Wanda zai shiga wuta, shi ma tun a duniya ya shige ta. In an je lahira ana ba da certificate ne. In muku dan misali da za ku gane. Yawa, tun a ɗakin da ake rubuta jarrabawa, da wanda ya ci ya ci tun a ɗakin ne. Kuna ganewa? Wanda ya faɗi shi ma faɗi ne tun me? Tun a ɗakin. Kuna gane lissafin kuwa? Tun kafin a kawo booklet ɗin jarrabawa, malami ya sa hannu ya ce wannan ya faɗi, ya ce wannan, tun kafin a wannan fa an riga an faɗin, an riga an cin. Ina fatan mun gane. Al'amarin an gama shi. Shi wannan result da yake fitowa shaida ake baka akan ka faɗi. Ina fatan mun gane. Shaida ake baka akan kaci. Amma wanda ya ci jarabawa, to tun a ɗakin jarabawa ya ci. Wanda ya faɗi jarabawa, tun a ɗakin jarabawa me ya faɗi. Malami baya kada ɗalibi, kuma malami baya sa wanda bai ci ba ya ci. Ina fatan mun gane. Wannan shine normal sense. Ina fatan mun gane. Lissafi na zahiri kenan ko? Yau ba lissafi na baɗini ba. To haka su ma kafirai da muminai, duk wanda zai shiga aljanna, to shi ma tun a duniya ya samu wannan aljanna tasa. A lahira tabbatar masa ake da ita. Duk wanda zai shiga wuta, to a duniya sai ya shiga wuta. Saboda haka in an je lahira tabbatar masa ake da ita. Shi yasa za mu ga a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cewa idan mutum ya zo gargara zai mutu, idan mutumin kirki ne, salihin bawa, yana ganin mala'iku masu fararen kaya, masu fararen fuska. Wannan tun a duniya ya san ina zai je, ya san aljanna zai je. Wanda zai tafi wuta, shi ma tun a duniya zai ga cewa mala'iku sun zo masa masu baƙaƙen kaya, ya gansu fuska a murtuke. To shi wannan ya riga ya san cewa wannan zi'ati gharqa ne ta zo. Shi kuma wancan ya san wannan shiɗati na shiɗa ne suka zo. Ina fatan mun gane. Saboda haka lissafin an gama, wa qudiyal amr, an riga an gama lissafin. Abin da yake magana ake so a yi magana akai shine a jawo hankalin mutane a kasu gurin lissafin domin su fahimci shi. Ina fatan mun gane wannan. Shi yasa Allah yake cewa innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sai ya ce me? Yaslaunaha yawmaddin. Ina fatan mun gane. Wato innal abrara, haƙiƙa wa'inda suke mutanen ƙwarai, lafi na'im, suna cikin ni'ima, suna cikin aljanna. Wa innal fujjara, haƙiƙa wa'inda suke fajirai, lafi jahim, suna cikin me? Suna cikin wuta. To ya akai? Yaslaunaha yawmaddin. Ina fatan mun gane. Ranar alƙiyama kowa zai shiga tasa. Wato 'yan aljanna su shiga aljanna, 'yan wuta su shiga me? Wuta. Amma tun a duniya kowa ya riga an ware kansa. Wa mutazil yawma ayyuhal mujrimun, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Da Allah ana gane ni? To saboda haka wannan yasa zaka cewa zaka iya yin hasashe kafin wani abu, sai kuma ka yi hasashen sai abin ya tabbata. Me dalili? Saboda ita rayuwar a lissafa take. Kai ne kake ɗaukata baragada, amma abin a me yake? A lissafe yake. Sai a zo a ce wa'in ce ma'anin Celsius ɗin su gaya maka za a yi kaza, za a yi kaza, rana za ta yi kaza, menene za ta yi kaza, sai kuma ka zo ka ga abin ya faru me a haka. Me dalili? Saboda ilimi ne, lissafi ne. Ina fatan mun gane. Kai ma in kai wannan ilimin, kai wannan lissafin, wannan abin zai same ka. Shi yasa za ka gani da cewa in har malami mai kula ne, yana lura, to ya sani a cikin ɗalibansa akwai waɗanda tun kafin su rubuta jaraba ya san sun faɗi. Ina fatan mun gane. Saboda haka in ma an zo sun ce masa mun faɗi, kawai murmushi zai yi gaba, saboda har ga san sun gama faɗuwa. In ɗalibansa masu hazaƙa ne waɗanda za su ci, tun kafin su ci ya san sun ci. Shi yasa irin waɗannan ne in aka ce wane ya faɗi, wanda ake tunanin ba zai faɗi ba, sai kaga an je an yi masa following, da an je an samo wato script nasa, sai ga ya ci. Ina fatan mun gane. To saboda haka mu fahimci wannan, ita ce shimfiɗar da za mu yanzu. Bara mu shiga cikin asalin karatun. Allah ya dacar da mu baki ɗaya. Abu na farko da za mu fara da shi shine biyan bashi. Ina fatan mun gane. Na sani mun ɗauko bashi a wancan lacca ta ɗan uwana matashi ko? Akwai abin da na ambata cewa cikin shawarori guda 10, wa'inda na faɗi guda bakwai, ban faɗi guda uku ba. Na ce insha Allah a wannan zan faɗi guda uku, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Shawara ta bakwai da muka ba da a wancan shine muka yi maganar akan al-injazat, wato duk wani abu da ɗan adam ya cimma, kanat yawman ahlama lil akharin, a wani lokaci da ya wuce wannan abin mafarki ne a ƙwaƙwalwar wani. Ina fatan mun gane. Bari an ba mu ɗan ƙaramin misali. Yanzu wannan fitilar da take gabanmu da wannan abin da ka gan shi a haka ɗin nan, yadda ka gan shi design ɗin nan a haka, to kafin ya fito wannan duniya tamu ta zahiri a yadda yake, to ya taɓa zauna zama ne, ya taɓa zuwa ne a ƙwaƙwalwar wani wanda ya ƙirƙire shi. Ina fatan mun gane. Saboda daga cikin ƙwaƙwalwarka kake reflecting, sai hasken sai ya shigo daga ina? Daga duniyar baɗini ya shigo duniyar me? Zahiri. Ba haka ba ne ba? Idan wani ƙwararren maɗinki ne, kafin ya ƙera maka rigarka wannan da kai fitar angwanci, kowa ya ce kayi kayi kyau, to sai da ya fara ƙera ta a ina? A cikin ƙwaƙwalwarsa, a cikin tunaninsa. Sannan daga nan aka yi downloading ɗin file ɗin, aka kawo shi ina? Duniyar zahiri aka yi shi. Ba haka ba ne ba? Idan wata mata ce da ta iya alala ko ta iya ɗan wake, ina fatan mun gane, ko kuma wannan hajjajin taka in ka je zance tana kawo maka waina, ina fatan mun gane, to wannan waina da kake ci kake suɗa baki kamar sabon maye, ina fatan mun gane, to kafin ta gama haɗa maka, to ta gama haɗa ta ne a ina? A cikin ƙwaƙwalwarta. Amma me ta yi shine bata bari wannan tunanin ya mutu ba, sai ta yi aikin ɗauko shi daga duniyar baɗini zuwa duniyar me? Shikenan, haka ake. To da yawa mutane sukan yi tunanin abubuwan alkhairi, amma a cikin ƙwaƙwalwarsu ba sa iya ɗauko shi daga cikin ƙwaƙwalwarsu su kawo su duniya ina? Duniyar zahiri. To sai ka tarar da cewa yawancin abubuwa da ideas da ideology da abin da ya shafi creative na mutane ya zo a cikin tunaninsu, ya zo a ƙwaƙwalwarsu, amma da bai samu taimako na aiki ba, to wannan abin ya mutu. To don haka a mazauninka na matashi, dole ne duk wani abu da kai na tunani mai kyau, to ka yi ƙoƙari ka samu littafi kana ajiye shi kuma kana yin aiki a kansa domin wannan abin ya tabbata. Ina fatan mun gane. Shi yasa mafi girman abin da kullum ake ba wa kowa shawara shi ne zamto kana da wani diary wanda za ka dinga ajiye wasu bayanai ko wasu tunaninnika waɗanda suke a tare da kai. Ina fatan mun gane. Wannan kenan. Sai kuma abu na takwas wanda za mu ambata a wannan shawarar shine wato al-ahlam, wato abin da kake so ka cimma. Sai aka ce aflamu, kamar wasu fina-finai ne, tataju ila al-khutta, ana buƙatar a yi planning, wal kitaba, sannan a rubuta wannan abu, wat tadrib, sannan kuma a yi training, wat tanfiz, sannan kuma a zo a zartar. Duk wanda yake yin harkar fim ya san wannan. Ina fatan mun gane cewa misali an samu labari, za a zo a rubuta labari, a kira producers, a kirawo actors waɗanda za su yi aiki, a samu location, a samu kaza, a samu kaza. Da ƙarshe wannan fim ɗin da kake kallonsa cikin awa 1 ko awa 2 ko awa 3, to wani fim ɗin an ɗauki wata 4 ko wata 5 ko samar ma da shekara 1 ana yin sa. Ina fatan kun gane. Amma kai sai yanzu kake ganin sa cikin awa 1 ko awa 2. To wannan shine abin da kullun yake halakar da mutane, ba sa yin abu, ba sa cimma abu, shine tsayin lokacin da abu zai ɗauka. Tsayin lokacin da abu zai ɗauka. Sai a ce misali wannan fitilar da ake mana live da ita yanzu, ƙarshe yanzu wanda suka ƙera wannan fitila ɗin sun fi shekara 2 ko shekara 3 suna ta yin designing, a tsara abin bai ba, a gwada abin bai ba, a haka a haka a yi ta aiki, ana caccanza, ana gyaggyarawa har zuwa lokacin da abin da zai, amma ba su sadaukar ba. To mafi yawancin lokaci abin da yake dawo da matasa wato baya a cikin al'amarin rayuwa shine kasa wasu da ƙoƙarin da sun fara abu ɗaya, biyu, uku, ba su yi nasara ba, sai su ajiye, sai su ɗauki wannan abin a mazaunin ba za su yi nasara ba. Sai kuma abu na tara shine akwai ita ma quotation ɗin da nake ambata, nake cewa bainama anta talhu ghayruka yasna'u majdan. Bainama anta talhu, a lokacin da kai kake can kake wasanka, ina fatan mun gane, kake can kake shirgallanka, to ba fa duniya ce take wasa ba. Ina fatan mun gane. Waye yake wasa? Kai ne kake yin wasa. Idan ka ƙi yin karatu, ba duniya ce ba ta karatu ba, kai ne baka karatu. Idan ka ƙi zagewa ka nemi arzikinka, ka nemi kuɗi, ba duniya ce ba ta neman kuɗi, ba ta neman arziki ba, kai ne baka nema. Saboda haka a daidai lokacin da kake barnatarwa, kake yin wasa, to shi kuma a daidai wannan lokacin wani yana yin amfani da shi wannan lokacin, the same lokacin, daidai da daidai, yana gina rayuwarsa.
Kuna gane lissafin? Ba kwa ganin wata rana abokanan idan suna hira da abokanansu waɗanda suke haziƙai, sai su ce muna fa tare da wani ne, wai yaushe ya karatun ne? Ina fata kun gane. Ba a faɗa ka ko ba a faɗa? Ana faɗa. Sai a ce wani fa abokinmu ne, tare muka yi makaranta, aji ɗaya muka yi gama firamare, aji ɗaya muka yi sakandare, aji ɗaya muka yi jiniya, ajin mu ɗaya fa, yaushe ya yi karatun? Bainama anta talhu ghairuka yasna'u majadan. Shi dai wani lokacin, a lokacin da kake can gidan kallo, da lokacin da kake kallon fina-finai, da lokacin da baka yin karatu kake ta yawon shargallanka da yawon bin titi da yawon bin majalisun masu shayi, ku yi haƙuri masu shayi, ba kashe muku kasuwa nake ba, ina fatan mun gane, da ɓata lokacinka abin da yake ba mai amfani ba. To a daidai wani lokacin, wannan kuma lokacin wani shi kuma yana yin aiki da shi, yana gina rayuwarsa. Ina fatan mun gane. Sai a ga cewa gashi shekarun ku daidai, makarantar ku ɗaya, jami'a ɗaya kuka gama, amma abin da ya cimma kai baka cimma masa ba. Me dalili? Saboda lokacin da Allah ya baka credit ne naka, ka karar da shi gurin wasa, shi kuma nasa ya karar da shi wajen gina kansa. Da Allah ana ganewa? To saboda haka matashi ya ji wannan karatu da kyau. Wannan maganar da ake faɗa, rana ɗaya Allah kan yi bature, ba gaskiya bace ba. Ina fatan mu gane. Ba rana ɗaya Allah ya bature ba, ana ɗaukar kwanaki. Ina fatan mu gane. Ana ɗaukar kwanaki da shekaru kafin Allah ya bature. Ina fatan an gane. To saboda haka kar mutum ya share gurin zama ya zauna ya ce ai abin da yake namu ne zai zo, abin da yake ba namu ba shi yake guduwa. Ina fatan mun gane. Yawwa. To saboda haka wannan shine abin da yake. Sai kuma shawara ta ƙarshe da nake da na ambata shine wai falsafar ƙudan zuma da kuma me, da kuma ƙudan ɗaya ɓangaren. Ina fatan mun gane. Ƙudan menene? Eh, yawa, to ƙudan gida. Ina fatan mun gane. Wai ƙudan zuma da ƙudan gida, the same aiki, the same effort, the same action, amma different result. Ina fatan mun gane. Wai wani mutum ne a cikin gidansa, kawai sai ya tashi, yana tashi sai ya ga ƙofar gidansa, kai ce kai, ƙofar gidan nan nawa, bara in wani abu. Kawai sai ya ɗauko ainihin wato wannan fulawoyi da tsirrai, sai ya shuka a ƙofar gidan nasa. Da ya shuka a ƙofar gidan nasa wannan fulawoyin, yana kullun yana ba su ruwa, kullun yana ba su ruwa. Shikenan sai wata rana ƙudan zuma ya zo wucewa. Ƙudan zuma yana zuwa wucewa, sai ya ji me irin fulawar da yake so ya ci. Sai ƙudan zuma ya je ya ci wa'annan fulawoyi. Da ya ci wannan fulawoyin, sai ƙudan zuma ya me yake zubar da wannan zumar tasa. Sai mutumin nan ya zo ya tara ne, ya tara wannan zumar. Da ya tara ta ta taru, sai ya shigo da ita gidansa, ya shanye zuman nan, ya ba wa matarsa. Ina fatan mun gani. Ta suɗa bakinta. Ina fatan mun gani. Ya ba yaya suka ci daɗi, ko ya suɗa baki. Ina fatan mun gani. Kaga wannan abin da ya saboda haka ya samu lafiya a jikinsa, tunda daman zuma lafiya ce ko waraka ce. Saboda haka gida ya zauna lafiya, gidansa yana ƙanshi kullum, ga ƙudan zuma, ana samun zuma, har ya fara sai da zuma yana samun riba. To shi kuma wannan da ya tashi ya fito da ƙofar gidansa, aka ce ga shara alhaji za a zubar, sai ya ce a kawo. Yana fitowa ƙofar gidansa sai zubar da shara a ƙofar gida. Ina fatan mun gane. Ƴaƴansa ba sa nan, su ma da an ba su shara za su zubar, sai su zo ina? Ƙofar gida sai su zubar. Da shara ta shara, sai ƙudaje suke me? Kaga ƙuda, wancan ƙudan zuma, wannan me? Ƙudan bola. Ina fatan mun gane. Wannan ƙudan bola sai shi ma ya ga a ai ga ɗoyi nan. Ina fatan mun gane. Ai ga wari, ai ƴan uwa ne. Ina fatan mun gane. Kawai sai ya zo ya bibiye wannan me, bibiye wannan ƙofar gidan. Saboda haka ƙudan bola sai ya hango ana cin abinci da sauran abubuwa, sai ya dinga shiga gidan. Saboda haka ya zauna akan bola, ya dinga shiga cikin gidan. Saboda haka abincinsu, kwanuka, murfi, menene menene, kuda ya je ya walima. Kun san dai irin walima kuda. Saboda haka sai mutumin nan kwalara ta faru, sai cututtuka, aka kai shi asibiti, ya dinga kashe kuɗi, ya dinga kashe kuɗi, da kyar ya shawo me, ya shawo kan lafiyarsa da tasa da ta iyalansa. Kuna gane labarin? Idan kuka kalli wannan falsafar, da abu ɗaya suka yi. Ina fatan mun gane. Kuma gurin guda ɗaya ne, babu wani abu da ya canza, amma abu biyu ne suka canza. Menene da me? Wannan result ɗin shi ya canza, sai kuma tunanin da yake cikin ƙwaƙwalwarsa. Ina fatan mun gane. Shi wancan da ya ga fili sai ya shuka fulawoyi, sai kaza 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 ya faru, labarin da na baku. Shi kuma wancan da ya ga fili sai ya shuka shara, sai ya shuka me? Shara. Sai shi ma wannan abin da ya faru, amma gida ɗaya, labari ɗaya. Wancan a ƙarshen labari ya samu lafiya a jikinsa, ya samu kuɗi.
Shi kuma wancan a ƙarshen labari rashin lafiya ta same shi kuma ya yi asarar ne? To haka Allah ya bamu duk rayuwarmu duka. Wannan misalin falsafar, to misalin rayuwarmu ce gabaki ɗaya. Allah ya baka 24 hours, ni ma 24 hours Allah ya bani. Ina fatan mun gane. Allah ya baka kunne biyu, ni ma kunne biyu ya bani. Da sarki da wanda yake ba sarki ba, kowa haka Allah ya daidaita halittarsu. Ba wani mutum da aka ce saboda tsabagen sarauta kunnensa biyar. Ina fatan mun gane. Kawai sarauta ce sai sarauta, kawai sai aka ƙeyasa tana ƙara fito da ni, tana ƙara fito da kunne. Babu shi wannan. To amma me yake faruwa shine ita rayuwarmu ita ce gonanmu. Ina fatan mun gane. Wani yana shuka fulawa ƙudan zuma ya zo masa, wani kuma yana shuka shara ƙudan bola. Da Allah kuna ganewa? To saboda haka wannan shine, ina fatan mun gane. Wa hadainahu najdain ko? Ma'ana Allah ya shirye da kai tafarki guda biyu, ko dai tafarkin ƙudan zuma ko kuma tafarkin ƙudan bola. Allah ya dacar da mu. Za mu shiga lacca da taimakon Allah. Lissafin da ke cikin me? Allah ya sa mu iya lissafi. Na ce za mu yi magana akan alƙadar da al'ihsa da almizan da kuma me? Alhisab. Bara mu fara ɗauka abu na ɗaya. A magana akan ƙaddara. Wani na ga cikin topic wanda na sani duk malamai suna yin magana akai, topic ne mai wahalar gaske, saboda guri ne wanda yake wato gangare ne, bayan kuma gangare ne sai kasance an zubar da karkashi a gurin. Ina fatan mun gane. Bayan kuma karkashi sai kuma gashi silifan ka ya soɗe. Ina fatan mun gane. Ka zo wucewa kuma an yi ruwa. Ina fatan mun gane. Wato kaga duk wani possibility ɗin ka faɗi shi zai me? Shi zai faru sai da taimakon Allah. To abin da nake nufi a nan shine ita kalmar ƙaddara, alƙadar, tana ɗaukan ma'ana guda biyu cikin ma'anonin da take ɗauka masu yawa, amma wannan shahararriyar ma'ana. Akwai ma'anarta ta farko shine na yaren Larabci, shine idan aka ce alƙadar a Larabci ana nufin alƙiyas. Ina fatan mun gane. Wato daidai da daidai. Ina fatan mun gane. Daidai da daidai shine alƙadar. Wato me ake nufi daidai da daidai? Shine duk abin da kaga Allah ya yi ko duk abin da kaga Ubangiji ya yi, to hakan ne zai yi kuma hakan ne daidai. Ina fatan mun gane. In za a baka komai da komai ba za ka yi abin da ya fi wannan na Ubangiji ba. Da Allah kuna gane wannan lissafin? Yanzu mu tambaye ku, ina fuskar ɗan adam take a? Ba a nan ba? Yanzu in kai ne aka ce yanzu fuskar ɗan adam ba a nan inda ta, ba a inda Allah ya yi ta ba ya dace a yi, sai a tambaya ina za a kai ta. Yanzu hararo ina za a kai fuska ta zauna in ba inda Allah ya ajiye ta ba? Baya za a kai ta? Kafaɗa za a kai ta? Ina za a kai ta to? Duk inda za ka yi tunani za ga duk abin da Allah ya aje ko a duniya ko a cikin halittunsa, za ga yadda Allah nan ya yi to haka abin yake. Duk yadda za ka yi lissafi to lissafin ka zai tike ne, ba za ka iya cimma wani abu saɓanin abin da Ubangiji ya zartar. Ina fatan mun gane. Yanzu kamar idanun nan, yanzu a ce an baka kwangila, bayan idanu a goshi ina ya kamata a kai shi? Taɓija. Ina fatan mun gane. Kaga duk inda za a kai idanu sai an me? Sai an samu matsala, ko a yi maka ɗaya a nan ɗaya a nan, kaga ka zama bamba. Ina fatan mun gane. Kaga wanda ya taho ta nan sai dai ka ji kwamas. Ina fatan mun gane. To shi wannan shine alƙadar kenan, ma'ana Allah ya yi halittunsa bisa me? Daidai. Ina fatan mun gane. Shi yasa wanda kaga Allah ya kai shi aljanna daidai ya masa, wanda ya je wuta shi ma daidai aka yi masa. Ina fatan mun gane. Wanda Allah ya bawa daidai aka yi, wanda Allah ya hana daidai aka yi. Ina fatan mun gane. Wanda ya samu daidai ne, wanda ya rasa ne daidai ne, haka Allah ya yi. Ina fatan mun gane. To wannan shine alƙadar a lissafi na lugha kenan. Akwai alƙadar da wacce ma'ana ta Islamic, ta musulunci, wacce take nufin wato abubuwan da duk kaga Allah yana gudanarwa ko menene, duk abin da ya ɗarsan maka a cikin ranka ko tunaninka, to abu ne wanda Allah ya riga ya gama me, ya riga gama tsara shi, ya riga gama rubuta shi. Babu wani abu sabo a gurin Ubangiji, babu shi. Ina fatan mun gane. Duk abin da yake faruwa a cikin halittun Allah kowane iri ne, Allah ya san da wannan abin, ya san yaushe ya halicce shi, ya san me zai faru a ƙarshen lamari, ya san da suwa da suwa wannan abin zai shafa. Ina fatan mun gane. Irin abin da suke cewa kaifa kana kaifa yakunu. Ina fatan mun gane. Duk yadda wannan abin Allah ya riga gama sanin wannan abin komai, Allah ya gabatar da wannan lissafin, shine alƙadar.
Ina fatan mun gane. Akan haka shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa inna Allaha kataba maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Haƙiƙa Allah ya rubuta maqadir al-khalqi, wato kundaddakin halittunsa, kundi na duk abin da ya shafi halittunsa, kowane irin fa halittu fa, hatta yanzu tsutsotsi da ƙudaje da ƙwarukan da suke nan cikin ƙasa wanda baka san ma da su ba, da yadda arzikinsu yake zuwa gurinsu, da yadda Allah yake kiyaye su daga irin halittun da suke cinye su. To duka wayannan abubuwan Allah ya rubuta shi, ya kaddara shi kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Da shekara nawa? Ma'ana kaga kenan wannan shine kaddara kenan da faɗan ma'ana kenan. Ina fata an gane. Misalin da zan bamu dan mu dan fahimci misalin da zan bamu fahimci kaddara shine anan. Idan za a yi program na rediyo, ina fatan mun gane, kaga ai kai da zaka ji shirin, ai yanzu kai ne a gurin ka sabo ko? Amma yanzu su wayannan da suke gaya maka a yau ne zaka ji cewa Hajiya Rakiya ta cinye dan malilan, ina fatan mun gane. Wannan su da suke baka wannan labarin, su sun san da abin ko ba sani ba? Daga farko har zuwa ƙarshen labarin da kai yanzu a gurin ka ne sabo ne. To su masu gaya maka wannan labarin daga farko har zuwa ƙarshe sun sani kafin ka. Ina fatan mun gane. Sannan su suka tsara labarin, wanne ne zai zo a farko, wanne ne zai zo a ƙarshe, sannan tallan da za a tsakiya wani tallan za a sa. Ina fatan mun gane. Kai da kake jin shirin, kai ne yanzu a gurin ka abin me sabo, amma su yanzu duk wannan abin da za su yi, da an yi hira da wakilin wane, da an yi hira da kwamishina, da an yi hira da wane ne, kai yanzu ne a gurinka shine sabo, amma su da suke gabatar wannan abin sun san komi. Ina fatan mun gane. Kai hatta wani zubin tambayoyin ma da ake yi a rubuce suke. Tambayoyin da za a yi wa wanda ma za a zo a yi shirin da shi, wanda kai kake ji yanzu ana yi masa tambaya wai kamar irin ƙure shi ɗin na ake ko ana tuhume shi, babu wata ƙurewa, babu wata tuhumewa. Ina fatan mun gane. Yauwa, a tsare yake, ina fatan mun gane, a lissafe yake, an san da abin da za a faɗa. To wannan idan halittu za su iya yi maka wannan tsarin, to shi kuma ubangijinsu me zai yi? Idan har yau gidan rediyo ba za a iya gudanar da shi ba sai an yi wani tsari kafin shirin, in ba a yi tsare-tsare ba, waye zai yi kaza, waye kaza, gidan rediyon ba zai tafi ba. To don Allah gaya mini yadda za a ce duniyar taurari, duniyar rana, duniyar saman nan da abin da ke cikinta, da al'ajram da Allah ya sa, da iska da Allah ya saka, da duwatsu da kifaye da mutanen sama da kake gani, da halittun, akwai mutanen sama ne? Eh, muke da yan aljanna insha Allah rabbi in mun je. Ina fatan mun gane. To duk wayannan abubuwan da kake gani yanzu, yaya za a yi a ce wai Allah ya yi su wai ba tare da lissafi, ba tare da ayin kaddara ba? Dole za a samu matsala. Za a samu ko ba za a samu ba? Za a samu. Kamar jirgi ne, a ce ga wani jirgi, a ce ga shi nan an tashe shi babu matuƙa, ko mota tana tafiya babu matuƙa, babu wani lissafi da aka yi wanda zai gudanar da wannan motar, ta yaya zai tafi? Ba zai tafi ba. So saboda haka shine Allah maɗaukaki sarki yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ma'ana haƙiƙa kulla shay'in, kaga ainihin kullu kulliya ce ko? Ina fatan mun gane. Inna kulla shay'in, haƙiƙa Musa Allah, ina fatan mun gane, kulla shay'in, dukkanin komai, khalaqnahu biqadar, mun halice shi da me? Da kaddarawa, shine da lissafi. Ina fatan mun gane, da ƙididdiga. Ba wai haka kawai Allah ya abin sa kara zube ba. Kowane abu da ka gani akwai lissafin da Allah ya sa a jikinsa, shine lissafin da ke cikin rayuwa, kulla shay'in kenan. Ina fatan mun gane. Saboda haka a duniyar kuɗi tana da lissafinta, in aka yi kaza, aka yi kaza, kaza zai faru. A duniyar neman ilimi tana da lissafinta, in aka yi kaza, aka yi kaza, kaza zai faru. A duniyar neman aure akwai lissafinta, in aka yi kaza, aka yi kaza, aure zai me? Zai samu. Ina fatan mun gane. So saboda haka duk abubuwan da kaga Allah ya yi ba wai kara zubi haka suke barkate ba, Allah ya sanya komai da lissafinsa. To idan kana so ka samu wannan abin, to sai ka bi lissafin. Da Allah kuna ganewa? Sai ka bi lissafin. Kama a ce ne yanzu Allah ya ajiye Ka'aba a Makka. Ina fatan mun gane. To yanzu lissafin da ake yi kenan idan za a je Ka'aba shine a tafi ina? Sai ka ce a'a, ba nan take ba, an ce ana samun ta a Rasha. Ina fatan mun gane. Kaga yanzu sai ka tafi neman Ka'aba a Rasha, kaga sai dai a yi maka me?
Sai da ya maka da lafiya, domin ba ranar da za ku haɗu. Za ka iya zuwa dukka game ko ina a duniya baka je Maka ba, sai ka ce wallahi ka zagaya ko ina ba ga Ka'aba ba, sai a ce haka ne, kuma har abada ba za ka ganta ba. Me dalili? Saboda lissafin da Allah ya sa inda ake ganin Ka'aba ba nan me ba nan ka je ba. Da Allah kuna gane ni? To saboda haka wannan kenan. Shi yasa Allah yake faɗa, yake cewa allazi lahu mulku samawati wal ard wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Sai ya ce me? Wa khalaqa me? Kulla shay'in. Sai me? Faqaddarahu taqdira. Kaga an ƙara mai da waccan aya kenan, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ina fatan mun gane. Allah ya ce shine wanda yake da mulkin sammai da ƙasai, kuma Allah bai riƙi ɗa ba, kuma bai kasance yana da mai masa tarayya a cikin mulkinsa ba. Sai ya ce wa khalaqa kulla shay'in, kuma ya halarci dukkanin komai, faqaddarahu taqdira, sai yayi lissafin sa iya lissafi. Ina fatan mun gane. Wa'ana Allah ya ƙididdiga iya ƙididdiga, ta yadda yau zaka je in ka samu masu ilimin chemistry, za a ce in aka auna wannan abin gram kaza ko mil gram kaza, idan ka auna wannan abin gram kaza ko mil kaza, mil kaza, haka ne ko? To zai ba da kaza. Kana ɗan ƙarawa da mil kaza, yanzu ya canza me? Ya canza daga wannan abin. Me dalili? Shine fa qaddarahu taqdira. Allah ya kaddara cewa da kaza ɗin nan da kaza, iya wannan adadin, to sai sun haɗu za su ba da wannan abin. Idan ka ƙara, to ya tashi daga wannan abin, ya zama wani abin daban. Da Allah ana ganewa? Ana ganewa. Masu yan gidan biredi za su gane wannan lissafin. Lokacin da ake wannan zuwa auna auna ɗin, da ka je ka ƙara wani abin saɓanin wannan adadin da aka saka, sai ga biredin ko ya kumbura ko ya lamushe ko ya yi kaza. Wai wannan fa a duniya ma kenan, kai abin da za ka yi kenan. To ya kake yin tsammanin mutumin da yake tafiya rayuwarsa babu lissafi, shi me zai gani? Shi me zai gani kenan? Ina fatan mun gane. In har yanzu burodin da ake ci da safe sai an masa lissafi, ina fatan mun gane, idan aka saba wa dan lissafin, biredin ba zai mi. To kai kuma mai cin biredin, ya kamata ka yi lissafin rayuwarka? Da Allah kuna gane misali? Kaga kai da zaka rashe ka ci burodi, kai ka fi kowa buƙatar mi? Kai ka fi kowa buƙatar lissafi. To amma me yake faruwa shine zaka ga al'umman mu da matasan mu, illa man rahimallah, Allah ya sanya mu cikin su, zaka gani muna tafiyar da rayuwar mu babu lissafi, babu lissafi. Sai abu ya zo kuma ya samu mara daɗi, sai kuma ka ji mutum yana cewa anna haza, wai ta ina wannan ya zo? To qul huwa min inda anfusikum. Karfe nawa ne? Kana mai ishara. Yawwa, ka to wannan daga kanku ne. Bara mu dan ba mu wani misali da zai ƙara fito da wannan. Ka san bil misal yattadihul maqal. Ina fatan magani. Wato yanka ce sunanta Ladidi, zan baku misali. Ina fatan magani. Sai ta kawo wani haka dan sufakin sufakin dan aspen aspen. Ina fatan magani. Wato shi kansa wata sufakin ce mai tafiya da aspen. Kaga an samu matsala ko? Sai ta zo ta ce maka, "Baba, shi nake so." Sai ka ce, "A'a Ladidi, in ba haka za a yi bai, shi wannan fakin gan shi ga matsalarsa, ga matsalarsa." Ta ce ita fa, "Baba, wallahi in babu shi sai rijiya." A ba sai kin je rijiya ba. Ina fata mun gane. Tsaya a tsandaurin ƙasa. Ina fatan mun gane. Ba sai kin faɗa rijiya ba. Shikenan kai da ita yarinya ta ce sai fa mai sufakin. Ka ce shikenan. Aka zo aka ɗaura aure da sufakin. Ina fatan mun gane. Kaga yarinya dole ta sha wuta ko? Ina fatan mun gane. Dole ta sha wuta. Saboda haka bayan an yi aure da mai sufakin, yau ya jibge ta da safe, gobe ya jibge ta da rana, jibi haka dai auren ba me ba, babu mutunta, ba girmama kai. Da ƙarshe dai sai mata saki uku, ta dawo gida. Ta dawo gida shaɗe shaɗe tana yin kuka. Ya aka yi? Ai kaza kaza kaza, ya sake ni. To mu yanzu in aka tashi za mu yi lissafi, wannan kukan da yarinya take yi da wannan jibga da ta sha, ina fata mun gane, a gidan mai sufakin, to ba a ranar ta sha jibgar ba. Ina fatan kun gane. Sannan ba a ranar aka sake ta ba. Ina fatan kun gane. Wai kun san yaushe aka dake ta, yaushe aka jibge ta? Ranar da ta yi da za ta auri mai sufakin. Ina fatan mun gane. Ai ranar abin ya faru, ranar da ta yadda cewa shi mai sufakin ɗin nan shine wani mijinta, ta yadda ta aure shi. To duk wa'annan results ɗin da suka biyo baya, to a ranar suka riga suka faru. Saboda su choices su ne ƙaddaran mutane. Ina fatan mun gane. Wato choices su ne ƙaddaran mutane. Wannan shine the power of choices zai zo a cikin karatunmu.
Na ba da misali a nan ne don mu gane. Shi ne yanzu misali sai aka ce zan tafi wato ainihin me take da suna wannan makarantar Wudil, ina fatan mu gane, zan tafi Wudil karatu. To kaga wannan choice ne ko zaɓin ka ne kai. To yanzu sai ya kasance duk abubuwan da suka faru da kai a Wudil na abokanai, na irin nau'in abubuwan da ka ci, na irin nau'in abubuwan da ka sha, ina fatan mun gane, adadin sauraye da suka cije ka, ina fatan mun gane, da kaza da kaza, duk wannan abubuwan da suka rattabu akan wannan zaɓin naka da kai a na lokacin, to a wannan rana wannan abin ya faru. Da Allah kuna ganewa? To haka nan ma wato mutumin da aka ce wani tashi ka nemi ilimi, wani tashi ka je kai karatu, ya ce shi ba karatun da zai yi. A'a fa ka je kai karatu, ya ce babu karatun da zai yi, ya ƙi yin karatu. Duk abokanansa suka yi karatu. Bayan shekara 10 sai abokanansa suka samu rayuwa mai kyau, shi kuma bayan shekara 10 sai rayuwarsa ta gurɓace. To yaushe wannan abin ya faru? Wannan abin bai faru ba a lokacin wannan shekara 10. Wannan abin ya faru ne a ranar da ya yanke wannan zaɓin cewa ba zai je ya karatu ba. Amfanin wannan magana a nan shine ba wa mutane damammaki canza abubuwan da suka zaɓa idan yana da matsala tun wuri. Ina fatan mun gane. Saboda haka tun kafin lokaci ya ƙure maka, idan ka san akwai wani tafarki da kake kansa ba daidai ba, kowane iri ne, ko a addini ko akan rayuwa, to tun kafin wannan abin ya zo ya kasame da kai, yanzu kana da damar da zaka canza wannan kadara taka. Ina fatan kun gane. Idan kuma baka yi haka ba, to duk abin da ya same ka kai kaji. Ni dai na gama gaya ma. Ina fatan mun gane. To saboda haka wannan kenan. Aya ta uku da zamu faɗa akan wannan gaba shine faɗin Allah ta'ala, huwa allazi ja'ala ash-shamsa me diya'an wal qamara me nura. Sai ya ce me wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumi ya'lamun. Anan wannan ayar Allah yake cewa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, Allah shine wanda ya sanya rana haskenta yana da zafi. Saboda rana wato an sanya haskenta ne ya zafi, saboda rana tana tsarkake wasu abubuwan da suke da datti da abubuwan da suke masu ƙazanta. Rana tana tafiyar da ƙwayoyin cuta. Ina fatan mun gane. Akwai viruses da bacteria wanda rana kawai zafin rana yana kashe su. Shi yasa lokacin da anti corona suke take yan mata, ina fatan mun gane, take kekkewayawa a gari, kaga an yi bayani cewa takan iya mutuwa saboda zafin me? Zafin rana. To saboda haka Allah ya sanya wato rana hasken ta zafi, saboda zafin wannan ranar yana da hatta ruwan kogi, datti da abubuwan da kifaye suke amayayensa da dattin da yake shiga cikin ruwan kogi, to zafin rana yana yin aiki wajen tsaftace wannan kogin. Ina fatan mun gane, da mai da shi tarwai, duk dattin da ƙazantar sai su ƙasa zuwa lokacin da za su yi decaying. Ina fatan mun gane, ko kuma a yi transforming ɗinsu su koma wani abu. Ina fatan an gane. Kuna gane da kyau? Kamar yadda misali a duniyar man fetur ana cewa manya-manyan abubuwan da suke kawwana man fetur shine wato akwai ruwa a ciki, sannan kuma akwai gawawwakin dabbobi da suke mutuwa a cikin kogi. Ina fatan mun gane, da wasu kuma abubuwa da suka shafi duwatsu, wanda su ne tsawon shekaru in suka shiga cikin ƙasa bayan sun ɗan yi wasu 'yan tasbihai sai su dawo a mazarin mai man fetur. Ina fata an gane. To saboda haka Allah ya sanya rana hasken na da zafi, sai ya ce wal qamara nuran, kuma ya sanya wata haskensa yana da me? Yana da sanyi. Saboda a lokacin kana buƙatar ka me? Kai bacci, ka gaji, so saboda haka kana buƙatar ɗan sanyi sanyi. Ina fata kun gane. Yawa. To sai ya ce wa qaddarahu manazila, Allah ya kaddara wata ya bai shi wato masauki masauki, wato yana farawa ɗan ƙarami da bisani ya girma sannan ya ƙara koma zuwa ɗan ƙaramin sa. To duk mai isa Allah ya haka? Sai ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya yi kare don kusan ƙididdiga da lissafin shekaru da kuma shi karan kansa abin da yake nan lissafin kenan. Sai Allah ya ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi, wato Allah bai halicci wannan ba sai da me? Sai da gaskiya. Yufassilul ayati, Allah yana rarrabe ayoyi liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke masu ilimi. Kun ga anan gurin Allah ya mana bayani muhimmi, shine rana Wannan da yawa abubuwanmu na rayuwarmu idan babu rana yau ba za su yi ba, duniya ta ma ba ta zaunu ba. Ina fatan mun gane, domin daga ƙarshe daskarewa za ta zama kankara. To sai Allah ya ce maka da ranar da yadda aka yi haskenta mai zafi, da shi watan da yadda aka yi haskensa mai sanyi, Allah ya ce duka wa'annan ya yi shi ne wa qaddarahu. Ina fatan mun gane, ma'ana an yi shi a cikin me? A lissafi. Wannan yana nufin kenan su ma halittun da suke rayuwa cikin wannan duniya, to ya kamata rayuwarsu ta zama da me? Da lissafi. Kuna gane a Hausar? Ma'ana dole ne kai ma rayuwarka ka yi mata lissafi, ka dinga tafiyar da ita a lissafi. Idan kuma ba haka ba, to zai zamto komai a duniya yana tafiya daidai, amma kai baka tafiya a daidai. Ta Allah, kun gane wannan? Wato komai lafiyar sa kalau, amma kai ne ba lafiyar ka kalau ba. Shine wani mai hikima yake cewa a kafa halittun Allah, halitta ɗaya ce kaɗai, ya ce kafa halittun Allah komai in ka ƙyale shi a yadda yake za a zauna lafiya, amma ya ce banda ɗan adam. Shi ɗan adam aka ƙyale shi a yadda yake akwai me? Domin an haife ka la ta'lamu ne shay'a. Na fata mun gani. An halicce ka kungurmin jahili, baka san komai ba. To saboda haka kai in aka ƙyale ka a yadda kake akwai me? Akwai matsala. Yace ɗan adam shine kaɗai halittar da domin a zauna da shi lafiya sai an yi aiki, sai an yi aikin bashi ilimi, sai an yi aikin bashi tarbiyya. Idan ba a yi masa haka ba, ya ce sai an samu matsala. Saboda haka yanzu a haifi jaririn kifi a cikin ruwa, kuma yanzu zai iya ruwa. Ina fatan mun gane. Yanzu ba ka haifi jaririn kifin, kuma yanzu ya iya mi? A ina ka koya masa? An gama da babinsa. Yanzu za a haifi ɗan akuya, ‘yan mintuna kaɗan ya fara mi? Kai wata nawa kake yi? Ko shekara nawa? Saboda haka ka duba ka ga dabbobi da duniyar tsirrai da duniyar kaza, komai Allah ya ƙyale su aka kuma zaman lafiya suke, suna nan suna gudanar rayuwarsu. Amma wallahi ɗan adam sai an yi aikin gyaransa. Ina fatan mun gane, sai an yi aikin gyaransa. Saboda menene? Innahu kana zaluman, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi. Kaga su lafiya su kalau, wal jibali su ma me? Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Saboda duk lafiyar su kalau. Ina ɗaya ɓangaren namu? Wa hamalaha al-insan. Me dalili? Innahu kana zaluman. To sai an yi aikin cire masa zalunci da jahilci. Ina fatan mun gane. To duk daga cikin wannan aikin ne, ina fatan mun gane. Amma muke nama aikin a nan. Ina fata an gane. To saboda haka lallai a rayuwa komai ya tafi da lissafi. Bara mu je aya ta ƙarshe, a nemi ishara lokaci yayi, minti nawa rage? Na'am. A to ai ina da lokaci, wa yake wa cinye mu lokacin? Saboda haka aya da za mu je akan alqadar shine faɗin Allah ta'ala cikin suratu Yasin. Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizul alim. Sai ya ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim lash shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar walal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Ina fatan mun gane. Allah yake cewa washamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana yin gudu, tana yin tafiya li mustaqarrin laha, wato tana da bus stop ɗinta. Ina fata mun gane, tana da stop point ɗinta inda rana take tsayawa. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa rana tana zuwa ƙasan ƙarƙashin al'arshi ne, ta yi sujjada ga Ubangiji, ta nemi izinin bullowa gobe, sai a ce ta bullo. Idan alkiyama ta matso, Annabi ya ce idan ta je bayan ta yi sujjada ta nemi izini, sai a ce ki koma ta inda yake fito. Ina fatan mun gane. To daga lokacin ne shi ke komai kuma ya birkice. Allah kai ka kai mu ko fa gobe za a yi. Ina fatan mun gane. Yawwa. To saboda haka Allah ya ce tajri li mustaqarrin laha, sai Allah ya ce zalika me taqdirul azizul alim. Ma'ana Allah yayi haka ne bisa kaddarawa, bisa lissafi. Duk malaman da suke a duniyar astronomy sun yi ijma'i wanda yake gaban ittifaki. Ina fatan mun gani. Ka san an taɓa samun wani rudani wai bambanci tsakanin ijma'i da ne. To an yi ijma'in da ya kai matakin ittifaki. Ina fatan mun gani cewa wato inda Allah ya ajiye rana To babu inda za ta ajiyu a duniyar sama da duniyar ƙasa in ba a nan ba. Inda Allah zai matso da ita ɗani ɗaya daga inda Allah ya ajiye ta, to da ƙonewa zami, da dukkanin lissafin mutane ba zai tafi a daidai ba. To kuma yanzu aka wani sai ce ma ba Allah, sai ka ce ko ka tambaye shi kowa yake gudanar da saman, Allahu alamu. Ina fatan mun gane. To ai shine mafi girman lissafi. Duniyar da take sama ɗin da kake gani, wallahi duniyar nan tamu a abin da Allah ya yi shi a sama, wallahi bata kai ƙwayar zarra ba, wallahi bata kai ba. Inda a ce wannan mahallin shine mahallin laccan mu da za ku sha al'ajabi, wallahi bata kai ƙwayar zarra ba. To amma duwacan duniyar da taurari da kaza da kaza da kaza duka wai a birkice, ba wanda yake kula da su. Ha ba Allah, yanzu ko Najeriya ɗin nan, yau ɗin nan, yau ɗin nan Najeriya ɗin nan, ina fatan mun gane, kawai a ba da wata sanarwa a ce minti 10, ina fatan mun gane, dai da yayi kaɗan, ina fatan mun gane, yawa minti 10 yayi kaɗan, amma a ce an ba da sanarwa minti 10 Najeriya ba mai ita, ina fatan mun gane, minti 10 a ce kowa yayi komai daidai ne, da Allah me zai faru? To wai mu ma fa kenan mutane, wai duniyar mu idan ba mai kula da mu lissafin har gitsewa zai. To tambayar shine, me zai faru idan sammai da ƙasai babu wanda yake kula da su? Kai yanzu zaka ci abinci, in ka gama cin abincin fa ka gama aikinka, ba haka ba ne ba? Ka gaya mini wanda yake digesting ɗin abincinsa, yake matsa cikin, yana matsa yana matsa abincin ya iya wannan. Ka gaya mini wanda yake yi. Ka gaya mini wanda in ya ci abinci yake warewa ya ce kai tafi jini, kai tafi ɓangaren ruwa, kai zo nan ƙashin bayana nan, kai na yi rauni a nan, nama na ya kwaye, yi sauri na abincin ya tafi ya ciki. Wa yake wannan lissafin? Za ka yi rauni nama ya kwaye, wa yake tofo da nama? Wani lissafi ne yake fito da wannan nama? To amma wai shi mutum duk ya yarda cewa komai sai an sa shugaba ya kula da shi, amma yana ganin cewa haka duniya take ba mai ita. Kaga ai lissafin ya barkace ko? To saboda haka sai Allah ya ce zalika taqdirul aziz alim, wannan kaddarawa ne da lissafin mabuwayi, aiki ne na izza, al-alim kuma wanda yake mai ilimi, domin aiki ne na ilimi. Sai ya ce wal qamara, haka shi ma wato wata, qaddarnahu manazila, Allah ya ce mun sanya shi, mun yi takadirinsa, mun sanya shi a nan lissafi manazila, yana masauki masauki, guri guri guri, ya fito da ya fito daga wannan mabuɗa ƙarami, ya fito a wancan mabuɗa babba, ya fito a wannan mabuɗa, haka haka. Allah ya ce hatta ada kal urjun qadim, sai ka gan shi ya dawo kamar dabino. Ma'ana abin da ake nufi bi wannan reshen bishiyar dabino, ma'ana ya dawo dan siriri. Ina fata mun gane wannan kenan. Sai Allah ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar. Kaji lashamsu yanbaghi laha, rana bai kamata a gare ta ba an tudrika al-qamara, ta riski me? Wannan yana nuna maka cewa rana is conscious. Ina fata kun gane. Ku duba wani fa'ida, wani sirri na Alƙur'ani ana. Allah da ya magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake cewa yana yin waƙa, sai Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, wa ma allamnahu shi'ra, ba mun koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙa ba, shi ba mawaki ba ne. Wa ma yanbaghi lahu, kuma bai ma kamata Annabi ya zama me? Ma'ana ko da an bar shi shi a karan kansa bai kamata ya zama mawaki ba, ballantana kuma ya zama me? Ya zama annabi. Haske akan me? Akan haske. To wani na nufin maka Annabi sallallahu alaihi wasallama is conscious. Ina fatan mun gane. To ita ma rana sai aka ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara walal laylu sabiqun nahar, dan a nuna maka cewa wa'annan halittu conscious ne, sun san me su, kuma suna karɓar umarni, suna bin abin da Allah yake yi. Wasakhara shamsa wal qamar. Ina fatan mun gane. To wannan duka Allah yana so ya nuna mana yadda yake tafiyar da halittunsa cikin lissafi. Ina fatan mun gane. Shi ya ce walal lailu sabiqun nahar, haka shi ma dare bai sai ya wuce yini ba. Sai Allah ya ce kullum fi kullum fi falakin yasbahun. Duka wannan da shi ita ranar da watan da daren da yini din, Allah ya ce suna cikin wani falaki da suke yin ninkaya a cikinsa. Ina fatan mun gane. To yanzu a nan abin da Allah yake so ya nuna mana a nan cikin wannan ayar shine wato kaf ɗin halittunsa daga baki ɗaya, to ya yi su ne a bisa wani lissafi kuma a bisa wata ƙididdiga, wanda kuma mu ‘yan adam da aljanu ‘yan uwanmu, ina fatan mun gane, To ana ba mu abun koyi ne, saboda mu an ba mu zaɓi. Su kuma wa'incan halittun ba zaɓi aka yi ba, su taskir aka yi. Ma'ana taskir shine kamar ka ce programming ɗinsu aka yi, kawai hakan za su ta yi. To mu kuma mutane da aljanu sai Allah ya ɗauki zaɓi ya bamu, saboda a zaɓin mu anan ne za mu je wuta, a zaɓin mu anan ne za mu je aljanna. To saboda haka sai wannan ya nuna maka cewa lallai a mazauninka na ɗan adam kana buƙatar ka san lissafin da ke cikin, saboda ita kanta rayuwa a bisa lissafi Allah ya me. Yanzu kun fahimci wannan karatun? To lokaci yayi, ina fatan mun gane kamar da yadda aka saba. Mun cikin abin da muka ambata guda uku mun yi ɗaya. To shi yasa da lacca take zama series. Saboda haka insha Allahu rabbi za mu tsaya a wannan gaba kuma a wannan lokaci. Idan mun samu dama, kamar da yawanci dai muna yi sati biyu ko sama da haka, insha Allahu rabbi a zama na gaba wanda suke bibiye da mu a media za su gani za mu ƙara ba da sanarwa inda za a je a yi zama na gaba. A fata na Allah maɗaukakin sarki, abin da na faɗa na daidai a ciki Allah ya ba mu ladan da ni da ku baki ɗaya, Allah kuma ya sa mu amfana da shi. Abin da kuma na kuskure, rashin sani na ne da jahilci na, Allah ya yafe mini kuma ya yaye mini da ni da ku baki ɗaya. A ƙarshen ƙarshe abin da zan yi, zan cika da shi, wannan kira ne generally ga matasan mu baki ɗaya, shine dole ne a mazauninka wato na matashi kuma ɗan Najeriya, wato akwai aiki a kanka ne. Ina fatan mun gane. Yawa, saboda idan a wata ƙasar kake aikin zai iya zama maka da sauƙi, saboda akwai wasu abubuwan da a ƙa'ida ba matsala bane ga ɗan adam, amma a Najeriya matsala ce mai zaman kanta. Kuna gane ni? Yanzu abincin da zaka ci, abincin da zaka sha, lafiyarka da iliminka, hanyar da zaka bi da kuma tsaro da wutar lantarki da ruwan da zaka sha, wannan a ƙa'ida ta modern world da muke ciki a yanzu wa'annan ba matsala bane. Ina fata mun gane, ba matsala bane. Me dalili? Saboda Allah ya yi arzikin da har ma albashi za a iya bawa ɗan zaman banza a ƙasar nan. Ina fatan mun gane. To amma tunda an samu kai a yanayin, ina fatan mun gane, ba sai an yi shari'i ba, kowa ya sani tunda kowa jikinsa ya gaya masa. Ko babu komai dai yunwa cikin ku ta gaya muku. Ina fatan mun gane. Yawwa, kun fiye sharholiya ne. Ina fatan. So saboda haka kowa kaga jikinsa ya wannan. Wani na nufin wallahi akwai aiki a kanmu. Saboda haka kada ka yadda a wannan rayuwar ba a same ka a cikin abu biyu ba. Ko dai kana kasuwanci kana yin ilimi, ko kuma kana yin ilimi kana kasuwanci. Kun gane lissafin? Wato ko dai kana kasuwanci kana me? Ko kuma kana yin ilimi kana me? Kowa ya gane? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Wato da abubuwan da malam ya faɗa na kawo abubuwan da suke na lissafin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora duniya a kai gaba ɗaya, da kuma yanayin da babu wanda ya isa ya kauce wa wannan lissafin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora shi. Kawai sai ka rufe da aya guda ɗaya. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Duk wannan abubuwan da ake da a ce akwai wani abun bauta ba Allah ba, da komai ya lalace, komai sai ya tarwatse. Wannan lissafin da Allah subhanahu wata'ala ya zuba duniya a kan shi, ya tsara tafiyar rana a kan shi, aka ɗora tafiyar solar system gaba ɗaya a kan shi, to da a ce akwai wani abun bauta wanda ba Allah ba, to da sai komai ya lalace. Abun bauta ya cancanta arsina a gaban shi, a bauta masa shi kaɗai, a dogara a gare shi shi kaɗai, a samu a nemi kariyarsa shi kaɗai, ba tare da yin biye-biye ba ko kulle-kulle da tofe-tofe da sakale. Mutane suna ta tambaya dangane da wannan cibiya ta Azzaman Foundation. Duk da bayanai sun riga sun gudana a hanyoyin sadarwa na zamani, to amma ana da buƙatar a ji su kenan da baki, domin wani ba shi da dauriyar yin karatu, ko da shafi ɗaya ne ba zai iya ya karanta ba. A dunkule dai zan taƙaita bayanan.
Sai a ba da su a ma'ana ko?
Na'am. Ita wannan cibiya tamu ta Azzaman an kafa ta ne bayan dogon nazari tare da duba da yanayin yadda al'umma suka samu kansu a ciki, na kawo duka da ake mana ta ciki da ta waje, 'yan cikinmu su dake mu, kuma su ma can su dake mu. To wannan ta sa sai aka duba aka ga wane hanyoyi za a bi domin a ceto matasanmu daga wannan duka da suke karɓa ta ciki da ta waje, wanda ta kai ta kawo daidai da magana mai daɗi ma ta gagara a yi wa matasa, ko ba haka ba? To wannan shine dalili na farko na dubawa cewa ya za a kuɓutar da matasa, saboda waɗanda suke ƙoƙarin kawo wa matasan ɗauki za ka ga su ma da wata tasu buƙatar a cikin aljihu suke zuwa. La'alla a zo ma da cewa ai ya kamata ka waye, ko a zuwa mata da cewa an danne ki, kai ki zama mata aure 100%, ya kamata ki zama mata aure part time, ya kamata a ce kina auren ki kuma kina sai da basir, kina sai da menene makilin da waye. Mata aure tana yawo kasuwa tana tallan maganin basir, wai da sunan cewa an samar mata da wani yanci da za ta rayu a kansa. Ko shakka babu wannan yanci ne na alatir, Allah ya kiyaye mu da wannan yanci. Sannan yana daga cikin abubuwan da aka sa a gaba a wannan cibiya shine akwai shiryawa da kuma aiwatarwa haɗi da ɗaukar nauyi na kowane aikin da'awa, misali kamar mahadarori irin wannan da aka gabatar, samina, taron wayar da kai kenan ko taron ƙarawa juna sani, tafsirai na Ramadan da kuma a wajen Ramadan, da kuma yin ta'alimi, ma'ana irin karatun sati-sati, ko ya zama da asuba, ko ya zama da magariba, ko ya zama da isha, ko ya zama daga la'asar, ko dai wani lokaci ka'idaddi. Sannan akwai abin da ya shafi a hutubobi na Juma'a da kuma furi hutuba, su ma duk za su iya shiga, da kuma karatun zauri, ma'ana a zauna a yi karatu ɗan gaske, ba wai a yi shi haka sama-sama ba. Sannan kuma akwai bita kamar irin abubuwan da ake na extra lesson. Ka san Allah ya kawo mu zamani, yaro ya tafi makaranta tun 6, sai wata shidan zai dawo, kuma duka dai boko ake ta ɗura mai ba tare da addini ba. Ranar Asabar da Lahadi ma a ce me akwai extra lesson. Idan ya taso ya taso a ce sai an ƙara tirke shi saboda ya ci NECO da WAEC, saboda wannan ne gaba ɗaya hadafin al'umma. Ba a dubawa cewa idan ya gina akan shi NECO da shi WAEC ɗin ko to idan ya girma kuma baka saman mai tunanin wane ne mahalicinsa ba. Kuma lokacin da ka mutu babu wani aya da zai ɗauko a wancan ɓangaren ya ma addu'a da ita, kuma babu wani abu da zai karanta a can a ce Allah sarki baban shi ya yi hidima wa physics don haka a rubuta mashi. Da haka sai ana dubawa, ana cizawa, ana kuma hurawa. Idan an kai shi ya iya turanci, sai kuma a dawo da shi a gaban suman Tukur a don ƙofar da shi, sai ya haddace, sai ya riƙe, ya dandake, ya zama da abin da zai zama. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan akwai abin da ya shafi bita ga mahajjata saboda su san me za su je su. Sannan akwai wa'azin maguzawa da kuma kiristoci. Maguzawa irin dai namu na gargajiya wanda dai kuka san su, aka zo aka taru a nan, kowa ya taru, kowa zai faɗa, kowa sai ya faɗa, kowa dai sai ya faɗa, amma kuma can an ba su su suna buƙata awwal ma yajibu, shi kadai suke buƙata. Kai da ka iya hadisai biyu, in ka je shehul Islami ne kai a can. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan kuma akwai kiristoci, sawa'un namu na nan cikin gida da kuma abin da ya shafi ma na duniya baki ɗaya. Sannan akwai aiki na biyu shine shiryawa da kuma aiwatarwa haɗi da ɗaukar nauyi na kowane irin aikin ci gaban rayuwar musulmi. Misali workshop, a shirya wani workshop da za a koya wa al'umman musulmai da bitar abubuwan da ya kamata sani, koyar da sana'o'in dogaro da kai, da ba da tallafi na karatu, tarurrukan wayar da kai. Wannan cibiya duka tana ɗaukan nauyin ire-iren waɗannan abu. Ƙari akan haka shine idan ka shirya walima ta suna ko ta biki, irin dai walima wacce addini ya ce a shirya, ba wacce muke shiryawa ba, to wannan ƙungiya a shirye take a kirawo mu, a tuntuɓe mu ta hanyoyin da za mu faɗa domin a zo a gabatar ma da abubuwan da ya kamata. Wannan ya shiga har wa'azin mata. Mata ne za su yi walima, muna da mata gogaggu a wa'azi waɗanda za su zo su gabatar da wannan wa'azi. Sannan abu na gaba Akwai shiryawa da kuma aiwatarwa haɗi da ɗaukar nauyi na kowane aiki na raddi ga miyagun aƙidu da miyagun ɗabi'u da miyagun halaye da kuma mai bara gurbin aƙidu ta halastattun hanyoyi, ma'ana ba wai ta hanyoyi ta ci barkaɗe ake yi ba, a akwai halattaccen hanyoyi da ƙasa da doka da oda duk sun yarda da shi. To duka wannan hanyoyi su muke bi. Misali, nan ƙungiya tana yin raddi akan abin da ya shafi ilhadi, ma'ana aƙidar ba Allah, ko a wannan zama malam ya yi kaca-kaca da su. Sannan akwai abin da ya shafi a miyagun aƙidojin yammacin Turai na cewa lalle kai sai ka zama bature, kai fa bahaushe ne, wa walidin wa ma walada, kana nan unguwar Sallari amma ka ɗebo riga irin ta 'yan Italy, kana ganin da iya riga ka ɗauko ma alhamdulillah, har da aƙidinsu, hanyoyin cin abincinsu, hanyoyin bukukuwa da dai sauransu. Allah kiyaye mu. Sannan akwai mi kamar abin da ya shafi lalata tarbiyyar mata da yara da samari, duk da sunan cewa a zo a tafi da mu, ko masifa da kata'i da bala'i na TikTok ma ya ishe mu. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Sannan akwai abin da ya shafi a shi'anci, raddi ga shi'anci, wannan addini ne, da kuma gurɓataccen sufanci, wannan ma addini ne, da bidi'o'i ko a ina suke ko a nan suke, wannan ma addini ne, da shaye-shaye da dukkanin dangogin shaye-shaye na kayan maye, sawa'un an kira shi da na zamani ko ba na zamani ba, da dai sauran abubuwan da wannan cibiya take ɗaukan nauyi. Abu na huɗu shine wannan cibiya za ta tafi da zamani sosai cikin ayyukanta, ma'ana yadda ka ji sunan Azzaman, to haka ayyukan suke tafiya tare da zamani. Shi yasa wani lokacin idan malam ya zauna ya girke littattafai zai fara abubuwa, sai ka ji har a yi a gama babu aya, saboda gundarin tataccen asir ɗin ayoyin ake kawo ma, kawai sha ne ya rage maka. Da haka wannan cibiya za ta tafi da zamani da kuma tsare-tsarenta cikin abin da bai saba wa Allah ba. Kaga mun ce zamani, ka ɗauka irin zamani naka na 'yan zamani, a'a, zamani irin namu gaba ɗaya na musulmai baki ɗaya. Allah ya shiryar da mu. Sannan wanda abubuwan da suke ba su saba wa Allah ba, ba su saba wa kyakkyawar al'ada ba, kamar yadda ta shirya don ganin bankaɗo haɗi da gano sababbin damarmaki na wannan zamani domin bayyana su ga al'umman musulmi don su ƙaru. Wannan abu ne wanda yake ana yawan wuce mu. Sau da yawa wani gwamnati sai ta fito da wani tsari, sai ga an ce ai duk 'yan kudu sun kwashe, an ban mu da 14% gaba ɗaya arewa, wata jiha gaba ɗaya ta share kashi 75. Ba ana haka ba? Ko kuma damammaki su zo sai mutum ya wawantar da kansa, sai ya ce ai shi ina, ta yaya abu kaza zai faru, ko ba haka ba? Yanzu kai flashback shekara 10 ko shekara 15, in aka ce ma za a yi wata waya da za ta yi kaza da za ta yi kaza, ba za ka yadda ba. Da haka dole sai ka tafi da zamani, da zara an motsa kai ma ka motsa, kana tsayawa sai gosulo ya taru a gabanka. Allah ya kiyaye. Sannan da haka za mu dinga yin bayani na waɗannan abubuwa. Sannan nau'in ayyukanmu, a waɗannan nau'in ayyuka kenan, kuma inda ayyukan za su dinga zuwa wa mutane shine dukkanin hanyoyin sadarwa, kama daga sahar Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, TikTok, gaba ɗaya babu inda ayyukanmu ba su shafa ba. Sannan bugu da ƙari, gidajen rediyo da gidajen talabijin duka su ma ayyukanmu sun shafe su. Sannan guraren da ayyukanmu za su dinga kasancewa shine masallatai, makarantu kamar jami'o'i, polytechnics, college, islamiyya da kuma private and governmental ko kuma government organization. Ma'ana dukkanin guraren da yake cibiya ce ta taruwa al'umma, mukan iya bibiya mu aiwatar da aikinmu. Da haka kakkai mamaki idan ka gan mu a kasuwar Na'ibawa, wani aiki na cibiyar Azzaman ya kawo mu. Ina fata mun gane. Sannan akwai abubuwa a hankali da mutane in suka ci gaba da bibiya za su ci gaba da gane ayyukan wannan ƙungiya. Yarukan da muka zaɓa a karan farko domin yin ayyukanmu shine akwai yaren Hausa, dama ita ce ko 'yar gida. Sannan akwai yaren Larabci, ya Larabci yaren Alƙur'ani. Sannan kuma akwai yaren Bature mai jan kunne, Dukkaninsu ayyukanmu sukan zo a cikin wannan yare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a wannan cibiya. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ta. Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta zama abin da ya shafi alkhairi ga al'umman musulmai. Akwai rubuce-rubucen littattafai, abin da ya shafi a maƙala ko kuma menene mujalla da ake cewa, da abin da ya shafi hatta documentary. Wata rana za ka ga Azzaman ta shirya wani documentary, la'alla ka kalle shi ma a sura fim, wala Allah. To, da dai sauran abubuwa masu tarin yawa da wannan cibiya ta kunsa a ciki. Wanda ya gabatar mana da wannan muhadara shine babban wato founder ɗinta, wanda tunani ne ya faru daga gare shi da kuma tallafawa na waɗanda suka saba yin kama-kama a cikin tafiya baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Muna miƙa godiyanmu ga wannan majalisi na Sautin Sunna bisa ga wannan dama da aka bamu muka gabatar da wannan aiki namu na wannan cibiya ta Azzaman, sannan da dukkanin 'yan uwa da suka ba da gudunmawa domin ci gaba ko kuma domin ganin cewa wannan zama ya tabbata. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Ba za mu manta da masu Alhabab TV ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiga lamarinsu. Ko da yaushe ba sa gajiyawa, suna tare da mu a duk inda za mu yi ayyukanmu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala su ma ya tallafa musu, Allah subhanahu wata'ala ya biya bukatu. Ga injiniya, ga kuma Sheikh Alkusari, ga dai sauran bayin Allah nan masu tarin yawa. Duka Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a gidan aljanna. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.